Manzon Allah ya ce inna Allaha jamilun, Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamala, kuma yana son abu mai kyau. ‘Yan uwa, Allah kyakkyawa ne, yana son kyakkyawan hali, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, kyawawan abubuwa, Allah yana son su. It is enough pride for virtuous manners and good character that God has characterized and described himself with its perfection and its summit. Enough evidence for that is the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, peace be upon him, that God is beautiful and he loves beauty. Inna Allaha jamilun. God is beautiful. Daka komai za ka yi ka ƙawata shi, ka yi shi da kyau, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala mai kyau ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙulu inna Allah ta'ala jawadun yuhibbul juda wa yuhibbu ma'alil akhlaq wa yukrihu safsafaha. Allah is generous and he loves goodness. He loves morality. To yanzu saura alaƙa tsakanin aƙida da halayen ƙwarai. Alaƙatul akhlaqi bil aqidati wal ibada. Alaƙar halayen ƙwarai da aƙida da ibada suna da alaƙa. Halayen ƙwarai, alaƙar su da aƙida da ibada. Wani yana ganin kaman zai iya cewa yana da aƙida, amma bai da ibada, bai da halayen ƙwarai. Kaga bai yi ba. Ya kamata a ce yana da aƙida, yana da ibada, yana da kuma me halayen ƙwarai. Idan aka ce kana da aƙida amma ba ka ibada, to aƙida ba ta cika ba. Idan aka ce kana da aƙida, kana da ibada, amma ba ka da kirki, to ibada ba ta cika ba. An gane? Dole ne ku dawo ku koyi yadda za ku daidaita al'amarin addininku ya dace da rayuwa. Abin da ya sa kaga ana kallon wasu daga cikin musulmai a matsayin waɗanda suke yin addinin da kaman anya addini ne, to ku ne kuke nuna abin haka. Ku daina aibanta musulunci ta hanyar halayenku. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi a matsayinka na musulmi, to ka kyautata mu'amalar domin ya ƙaunaci musuluncin. Ko da ba wai dole ka musuluntar da duniya ba, ba za ka iya ba, amma za ka iya yin abin da duk wanda ya san ka, ko da an lalace ana zagin musulunci, to za a ce banda irin nawa ne. Kwanan nan an yi taron OIC, ƙungiyar musulmi ta duniya gaba ɗaya.
Sakatare General na OIC, ina so don Allah kowa ya ji wannan magana ya kiyaye ta. Kwanan nan an yi taron ƙungiyar musulmi na duniya gaba ɗaya. Ya sunan ƙungiyar? OIC. Sakatare General na ƙungiyar ya zo ya karanta bahasinsa, bayanansa, cewa bincike ya nuna ƙyamar da ake wa musulmai da cin zarafinsu ya ƙaru a duniya, har ya yi misali da abin da yake faruwa a musulmin Rohingya, ƙasar Burma. Ya ba da misalai da dama, har da maganar haramta hijabi da aka yi a makarantu a wurare kamar su Indiya da sauransu. To fitowar wannan rahoto ke da wuya, sai 'yan jarida suka yi hira da wani limami a birnin London. Ya ce ya ga rahoton, amma sai dai rahoton ya kalli ɓangare, rahoton ya kalli ɓangare ɗaya, bai kalli ɗaya ɓangaren ba. Ya kalli ɓangare guda, shine ɓangaren me ake wa musulmi, amma bai kalli ɓangaren su kuma musulmin me suke yi da yake jawo a zage su ba. Har limamin ya yi misali da musulman da suke tashi daga ƙasashensu saboda zaluncin ƙasashensu su je London ko America su je su samu mafaka, amma suka miƙe ƙafa sai su fara cewa wannan mutanen garin arna ne, za a yi jihadi a kansu. Sai ce to wannan kaga ai jawo wa kanka kyama ne in kai wannan. Ina fata ana fahimta. Kai ka baro garinku, an kyare ka, an zalunce ka a garinku, ka zo wajensu sun baka mafaka, kuma ka ce arna ne. Allah ya sa mu dace. To akwai alaƙa tsakanin halayen ƙwarai da ibada da aƙida. Za mu tsaya a nan, muna godiya ga 'yan uwanmu waɗanda suke bin mu ta kafofin yaɗa labarai. Za a yi haƙuri, da na kan ɗan bi in ɗan yi liking comment don in nuna na gani, amma yanzu abin ya fi ƙarfi na gaskiya, saboda yawan masu comment da yawan masu liking da masu bi da masu view, abin ya wuce tunaninmu. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan falala. Bari mu saurari kuma tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana magana kan cewa ya ce, Assalamu alaikum malam. Idan mutum ana bin shi azumi bai biya ba har wata ta zo bai biya ba.
Ba a jinka, ka ɗaga murya.
Yake cewa idan mutum ana bin shi azumi bai biya ba har watan Ramadan ta zagayo bai biya ba, kuma bai biya ba, yake tambaya akan malam mai hukuncin yin haka.
To ai ban bai gaya mana me yasa ake bin shi ba, me yasa bai biya ba, amma ala ayyati halin yayi ƙoƙari ya biya, yayi istighfari, ya fuskanci gaba. Akwai malaman da suka ce duk ranar da ya azumi sai ya ciyar saboda jinkiri. Wannan kuwa fatawa wasu malamai ba su yadda da ita don ba ta da dalili. Na.
Na'am, sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ni idan Najeriya ne amma mazaunin wata ƙasa. Shin idan azumi ya zo zan yi azumi na lokacin Najeriya ne ko zan yi lokaci a ƙasar da nake zama?
A'a, a ƙasar da kake A nan za ka kula da lokacinsu, ba lokacin Najeriya ba. Najeriya tsakaninka da mu sai zumunci da addu'a. Kai ta mana addu'a, Allah ya gyara ƙasarmu, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Musamman mu da muke faɗa da 'yan ta'adda. Ka san mu muna faɗa da 'yan ta'adda, da na cikin birni da na ƙauye, da na daji, masu makamai da kuma waɗanda suke da makamai. Duk 'yan ta'addan wallahi mun ishe su, da masu makamai da masu makamai.
Na'am, sai tambayoyi na social media. Za mu fara da na WhatsApp. Wannan daga Kingsley Matu daga Onitsha.
Okay.
Yake cewa, "I heard what happened to our dear digital imam. Please help me convey my message to him. Tell him we are solidly behind him in prayers and good wishes. Allah will never forsake him because Allah na tare da mai gaskiya. He will come out victorious, insha Allah." Sai ya ce, "Tell him his followers in Anambra are with him in prayers." Wannan kuma daga Kingsley Matu daga Onitsha.
Kingsley Matthew Madu, Kingsley Madu daga Onitsha, muna godiya. Yes, gaskiya na gaya maka adadin mutanen da suka ƙaru akan waɗanda suke saurara ta akan wannan abin, za ka sha mamaki. Abin ƙara min daraja yi maimakon ya wulaƙanta ni. Saboda yau da tuhumata ake yi da goyon bayan 'yan ta'adda, da 'yan Najeriya za su kyamace ni. Kuma ba tuhumata ake yi da kwashe dukiyar al'umma ba, ana tuhumata ne da cewa na ce a sama wa 'yan Najeriya zaman lafiya kafin su fita zaɓe. Ba fa na ce ku yaga katin ƙuri'a ba, ba na ce kar ku yi rijista ba. Na ce ba za mu fita zaɓen ba na 2023 sai kun samar da zaman lafiya kafin 2023. Me laifi a wannan? Wanda yake ganin abin laifi ne shine wanda ya san sun yi shirye-shiryen da 2023 ɗin ba za a samu zaman lafiya ba, za mu fita zaɓe, a je a jefa mana bom a can wajen, a kashe mu a can, a buge mu a can, kuma a fito a ce an yi zaɓe, wane ya ci. Wanda ya san ya shirya wannan ko kuma ana shiryawa da shi, to shi ba zai yadda a ce a samar da zaman lafiya kafin 2023 ba. Amma wanda ya san cewa ana ƙoƙari a samar da zaman lafiyan zai ce, to ai in Allah ya yadda ma kafin 2023 din mun samu zaman lafiya, domin muna ƙoƙari, muna kaza da kaza da kaza. Amma ka ji haushi na me? Allah ya sa mu dace.
Na'am, sai daga WhatsApp kuma yake cewa, Malam ka faɗa mana komai, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Daga Musa Duniya.
Na'am.
Sai kuma na Facebook.
Na'am.
Daga Waya Sunday yake cewa, "God is your strength, Malam."
Thank you very much.
Sharafuddin Muhammad Ahmad, fada musu gaskiya maganin munafukai.
Ka faɗa mana dai, har da kai ma, har da mu duka, a faɗa mana gaskiya. Mun gode, Sharafuddin.
Na'am, sai Prince Bota yake cewa, masha Allah, Allah ya kara ma malam lafiya, ina kallon ka kai tsaye daga jihar Lagos.
To alhamdulillah.
Sai Salihu Ibrahim Lemu, "We are gratefully learning. May Allah continue to be the strength and sufficiency of Malam and all other voices of the poor masses."
Amin. Amin.
Sai tambayoyi daga Facebook. Yake cewa, malam, menene hukuncin sahur da janaba?
Ba komai, za ka iya yin sahur da janaba, ba wani abu a ciki, amma dai ka yi wanka ka fita sallah. Na'am.
Na'am, sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, muna fatan alheri. Menene hukuncin mai yin sallan tarawihi amma baya ta farilla?
Baya?
Baya sallan farilla.
A Bai yiwu ba, ai farilla ta fi.
Na'am. Wannan yake cewa, malam, abokina ne ya ce na bar maka matata, ita kuma ta ce na yarda, menene hukuncin auren?
Wannan ya zama shirin fim. A kwana 90 ne aka yi? Ko ba kwana 90 ake yi ba kwanan nan? Yawa, to ina jin a kwana 90 aka yi wannan. Amma a musulunce yaya ma mutum zai yadda ma, kai wani irin mutum ne ma har wani zai iya nuna sha'awarsa ga matarka? Haba, ka zama the use. Allah ya sauke.
Na'am, sai kuma daga Facebook har yanzu, daga Emmanuel Hadoke yake cewa, malam, I'm not a Muslim, but I enjoy listening to you because you speak the truth without holding back.
Alhamdulillah. I know there are many non-Muslim over there that are listening to me. And I thank them for that. And I ask them to continue. Because I know they are not listening to me because of the nature of my voice or my tall or my turban. But they do listen to me because they are looking for solution for Nigeria. And they found in my words something that will help us to become normal people, not using religion to become abnormal people. So I thank them. May Allah help us. Na'am.
Na'am, sai Ahmad Ibrahim yake cewa, I'm watching you from Quarters, Jigawa State.
Na'am.
Ahmad Mudathir, Allah ya kara wa malam lafiya tare da nisan kwana.
Amin.
Suleiman Baba Habib, Allah ya kara wa malam lafiya da albarka da nisan kwana.
Amin.
Sai Jibrin Usman, may Allah destroy evil people among us, amin. Sauran kuma masu fatan alkhairi ne da kuma wanda suke malam addu'a.
To na gode ƙwarai, thank you. Da Allah ku yi haƙuri ba ku samu an karanta duka ba, in Allah ya yarda ku ci gaba da rubutawa, za mu karanta nan gaba. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Subhana.